Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. Wannan zai zama bidiyon mu na farko a Microsoft Office Excel. Kamar yadda na faɗa, wannan course ɗin za mu koyar da Excel daga beginners level har advanced level. Full course ne na Excel. Za mu ba da ƙarfi sosai akan business analysis a Microsoft Office Excel. Farko za mu koyar da basics ɗin wanda kowa yana da kyau ya same shi, data analyst, business analyst, da ma wanda yake so ya amfani da Excel a school activities ko wasu abubuwa makamantan waɗannan. Amma idan course ɗin ya yi nisa, za mu fi ba da ƙarfi, za mu fi ba da force a kan abin da ya shafi yadda ake analyzing na business. Daga ƙarshe kuma bayan mun gama a advanced course ɗin nan, za mu taɓa VBA, wato Visual Basic for Application, yadda ake haɗa application a cikin Microsoft Office Excel. VBA ba a zallan Excel yake aiki ba, akwai shi a duka Microsoft Office kamar su PowerPoint, Word, wayannan dai Microsoft Office da kuka sani, VBA yana ko'ina, amma za mu yi na Excel ɗin ne tunda Excel muka ɗauko a cikin wannan course ɗin, amma shi wannan yana daga cikin part ɗin advanced class ɗinmu. Amma farko za mu fara from 00 level ne. Za mu kalla yadda cikin Microsoft Office Excel yake, me cell a Excel, me column, me bambancin column da row, ina ne address field, me bambancin formula da kuma function. Za mu kuma ɗan yi amfani da formula wajen yin ɗan wani abu mai ɗan sauƙi a wannan bidiyon mu na farko. Bari mu fara. Da farko idan ka shigo cikin kwamfutanka, za ka zo search bar ɗinka sai ka yi searching Excel. Ga Excel nan ya fito mana a farko, sai mu buɗe workbook ɗinmu na farko. Zan iya a nan in ɗan ƙara zooming ɗin shi ta yadda zai matso muku kusa, ku kalli yadda yake, ku kalli abubuwan da kyau da kyau. Wannan haka cikin Excel yake. A farko kana da home ɗinka nan. Wannan home ɗinka ya ƙunshi abubuwa da yawa, ya ƙunshi abubuwa da yawan gaske. Kaman a cikin home ɗinmu akwai su wajen canza style ɗin rubutunka, akwai wajen ƙara size ɗin rubutun shi karan kansa ya koma 14 ko wani abu makamancin haka. Wannan zai mai da rubutu gefen hagu, wannan tsakiya, wannan kuma gefen dama. Wannan zai mai da rubutu ƙasa. Wannan abubuwa da yawa duka wannan a hankali za mu fahimci functions ɗinsu da yaya suke aiki, musamman muka yi nisa a cikin wannan course ɗin. Za mu yi aiki da insert nan da yawan gaske wajen aikin chart, wajen pivot chart ɗinmu da abubuwa da yawa shi ma. Amma farko bari mu zo mu kalla me ya kamata mu fara ganewa Excel. Kamar dai yadda na faɗa, a Excel ya kamata ka fahimci menene cell. Wannan column ne, sunansa column A. In ka danna A zai maka highlighting daga farkonsa har ƙarshen shi. Ƙarshensa ba nan kusa ba ne. Wannan ma column ne, wannan column ne, A column ne, B column, wa'innan dukansu columns ne, su ne a tsatsaye haka. Suna da yawan gaske, su guda 16,000 ne da wasu abubuwa. Idan muka haura sama kaɗan, muna da rows. Wannan row 1 ne, ga row 2 nan. In ka danna anan ya highlighting. Rows ɗin nan suna da yawa, row ɗin sun fi column ɗin yawa. Muna da row fiye da miliyan 1. Miliyan 1 ne da wasu value da 40,000 da wani abu. Na manta asalin values ɗin. Wa'innan rows ɗin kenan suna da yawan gaske. So Excel ya baka abu mai yawa ta yadda za ka yi aiki yadda kake so. Box ɗin nan ku kalla, in na danna shi, box ɗin ya yi wani layi a jikinsa, gashi wani green line ya kewaye box ɗin. In na danna a nan haka zai sake fitowa. Yana gwada maka cewa yanzu wai kana cikin nan wajen ne, yanzu address ɗinka a nan yake. Menene address a Excel ko kuma menene cell? Cell shine lokacin da ka taɓa na farko haka, ɗinka shine column 1 kuma shine row. Na biyu ma haka, kana column A ne, har yanzu kun ga muna saitin A ne, kana column A ne amma row 2, so A2 kenan. Wannan kana column A ne, A3, row 3. Kana column A ne haka, kana kuma row 3 ne. Idan ka zo nan kana column A ne, row 7 ne. So haka Excel yake aiki. Yanzu a nan wajen muna column B ne, B2. In kana so ka kalla ina address yake, ka kalla nan wajen inda gashi nan na yi highlighting ɗin shi a nan a saman A kaɗan, a inda arrow na yake gwadawa, inda arrow na yake pointing, yayi na yi highlighting na B2. Idan ka taɓa nan za ka kalla mai gwada wajen D2, kana D2 kenan. In ka taɓa nan kana G4 ne. In ka taɓa nan kana I3 ne. In ka taɓa nan wajen haka kana K13 ne. Kun ga nan muna column ɗin K ne a daidai saitin row ɗin kuma na row 13. So wayannan su ne address naka a farko. Bari mu ɗan duba ya Excel yake aiki. Yanzu a nan a farko za ka ɗan iya riƙe shi haka. Idan ka tura cursor ɗin ka zo nan wannan haka, za ka iya riƙe shi. In ka yi right click, da ka danna right click tukuna, hannunka yana kan right click, sai ka ɗan shafa kan mouse ɗinka ko kuma ka ɗan ja mouse ɗinka kaɗan, zai buɗe maka. A nan za ka iya sa names, names haka. So idan ka sa names a nan, za mu iya sa test 1, test 1 a nan haka. Za mu iya zuwa mu sa test 2 a nan. A nan wajen names ɗin nan za mu iya rubuta sunaye, mu creating suna mu sa. Bari mu ɗan ƙara buɗe faɗin abun mu. Nan wannan names ɗin za ka iya highlighting nashi, kamar yanzu a nan mu koma home, na yayi baƙi, mun mai da shi tsakiya, za mu ɗan iya ɗaga shi sama kaɗan. Za mu iya highlighting ɗinsu kuma duka. Kawai in ka taɓa wannan haka yadda yake hakansa, sai ka danna right click, sai ka ɗan ja shi gefe har zuwa kan C ɗin, sai ka taɓa su duka su koma tsakiya, sai ka yi su kuma duka su yi baƙi. So a nan idan muka yi haka, za mu iya zuwa nan sai mu rubuta total.
Sai mu dawo nan, shi ma total za mu iya masa nasa shi kaɗan sa baƙi. Za mu iya ƙara girman sa ma, by the way girman yayi tsakiya, dan yi haka. Wajen names ɗin wannan muna so mu rubuta suna ne. Bari mu creating wasu suna. Bari mu sa Aliyu a nan, bari mu sa Musa a nan, Isa a nan, Yusuf a nan, Ahmad a nan, da 15 ne, 20 a nan, 22, wannan duka yaci 30. Muna just kawai creating values ne kawai saboda mu ɗan yi wani aiki da su. So na riga da na haɗa value. Mu ɗauka a ce wannan wani ɗan interview aka yi guda biyu. A test 1 ga abin da kowa ya ce, ga sunayen je nan column ɗin, column A mun sa sunan su ne a A1. So mutum na farko sunansa ya zo a A2 ne, mutum na biyu sunansa ya zo a A3, saboda muna column A ne, row kuma 3. Wannan sunansa ya zo a A6 ne, muna row 6 ne, amma column farko ake fara kawo tukuna row. A nan muna so computer ya mana total ne. Bara mu zo muna haɗawa da biro, muna ɗauko 25 muna ce plus 15, muna sa amsan a nan 40 ba. Formula za mu sa. Idan da ka sa formula a Excel, akwai hanyoyi guda biyu da ake fara sa formula. Ko ka ce equal to, bari mu yi duka biyu mu kalla. Ka ce equal to, muna so computer ya haɗa mana nan wajen ne, B ɗinmu nan da C ɗinmu. So sai mu ce computer ya haɗa mana mai address ɗin wannan. Address ɗin shi B ne, yana na farko yana B ne, yana layin B ne, 25 ɗin nan yana B ne, yana column B ne gashi a sama, amma a wani B? Yana saitin B2 ne. So sai ka ce equal to B2. In kai da small letter, amma na kan so na rubuta formula da capital letter. So sai mu sa formular mu, mu sa B2, sai mu ce plus C2. B2 shine inda 25 yake. Da ka duba a ina ne address ɗinsa, yana column na B ne kuma yana row na 2 ne, B2 kenan. Sai ka ce plus, kana so ya haɗa maka B2 ne plus C2. Kun ga sun yi kala nan wajen, yana gwada formula muka sa yanzu. Idan ka danna enter, computer ya ce mana wai na farko 40 ya ce. Za mu zo wannan ma masa ne mu yi wannan, a ɓata lokaci ne. Na farkon nan kawai idan ka tura mouse ɗinka ya ɗan zo saitin shi ƙarshe haka, kun ga yadda mouse ya baki yanzu, ku kalle shi haka, a haka yayi ƙato ɗan lokaci fari. Idan ka ja shi ya zo nan, Ya yi baki, sai ka danna right click ɗinka, sai ka ja shi kaɗan, shafa mouse ɗinka ƙasa kaɗan, ko kuma ka yi dragging na mouse ɗinka. Kun ga na kowa ya fito. Idan kana so na kowa ya dawo tsakiya, zaka iya ka sake highlighting ɗinsu. Yadda ake highlighting, ka riƙe right click, ka ɗan yi dragging, ka zo ka taɓa wannan, ya dawo da su tsakiya maka, ka taɓa wannan, ka mai da shi duk inda kake so dai. Hanya na farko kenan. Kwamfuta ya kawo min sum ɗin kowa abin da ya ci. Akan iya sa formula. Yanzu bari mu goge wannan. Idan za mu goge su kawai, idan kai highlighting sai ka danna left click. Idan ka danna left click, sai ka zo akwai inda aka sa clear content, gani akan shi nan, sai ka danna clear content, ya goge mana formula. Idan ka zo na farko yanzu ka sake danna, ana iya sawa da plus kuma. Hanya na biyu, da ka iya fara formula da plus. In ka sa plus, computer ya ji waransa cewa to yanzu da ka ba da formula ne, zai nutsu ya saurare ka. So plus, muna so computer ya haɗa mana B2 ɗinmu. Yanzu da mutum rubuta B2 ɗin, da mu iya tura mouse ɗinmu, sai ka ɗan taɓa shi taɓawa ɗaya, B2. Kun ga ya fito ko? Ya yi blue. Sai ka danna shift, sai ka danna equal to, ka yi plus kenan. Sai ka sake taɓa wannan, ka shafa shi kawai, kana taɓa ya fito maka. In ka danna enter, ya fito shi ma. So kun ga ya fito shi ma. Idan muka zo shi ma sai mu sake mu zo can ƙasa, in yi baki kirin sai mu danna right click, hannunmu na kan right click, sai mu shafa, kar ka sake, ya kawo mana na kowa da kowa. Wannan hanya na biyu ne. Ko ka fara formula da equal to, ko ka fara formula da plus, duk daidai ne. Wannan wajen shine formula bar, gashi nan f of x nan. Idan ka danna f of x, na danna ne sai fitar da wani rubutun. Nan f of x ɗinka a sama gashi nan, ko zona yana wajen, ina tura shi, shine formula bar ɗinmu. Duk formulan da ka sa a wajen zai ke gwada maka. So zaka iya kana danna formulan ma kana kallon cikin wajen, ka kalla me kake rubutawa. Za mu iya still mu sake gogewa, za mu iya hanya na biyu, hanya na uku. Yanzu mun gwada yadda ake sa formula ne. Formula ko ka fara shi da equal to ko ka fara shi da plus, duk daidai ne. To bari mu kalla wani function ne kuma Excel ya tanadar mana na sa formula, na sa wannan formulan sum din. Idan ka zo nan still a nan haka, za ka iya sa equal to, sai ka ce sum. Sum shine a tattara, a haɗa duka. Sum, sai ka buɗe bracket, sai ka sa, sai ka danna nan haka. In ka danna nan, za ka iya sa comma, sai ka danna nan haka. So sai ka rufe. In ka danna enter, shi ma ya fitar maka da shi. In ka ja shi, shi ma zai kawo maka har ƙarshe, kuma amsa iri ɗaya zai bayar. Idan muka yi control Z muka cire, a nan ina son sake ba da formula ne. Da ka iya sa equal to, ka sa sum kuma still. In ka buɗe bracket, sai ka taɓa wannan B2 ɗinka, sai ka taɓa shi haka, sai ka danna colon. In ka danna shift, akwai wani abu a gaba da L ɗinka, kana danna shi zai fitar maka da wannan column ɗin, ɗigo guda biyun nan. Sai ka zo kuma ka danna abin da yake nan, abin da yake C2 ɗinka. Anyway, C2. Kun ga shi ma 40 ya dawo. In kai dragging zai kama ka har ƙarshe. To me bambancin na farko da muka yi wanda muka sa comma a tsakaninsu? A nan in kuka lura, formulan farko comma kawai na sa, haka ne, comma na sa kuma ya aiki. Da na sa comman na ja shi har ƙarshe ya aiki. Wannan kuma da na zo ban sa comma ba sai ya aiki. To bari mu kalla me bambancin su guda biyu, me bambancin aikin wannan da aikin wancan. Yanzu mu ɗauka ce wannan test ɗin akwai test 1, akwai test 2, akwai test 3, akwai test 4. Bari mu ƙara yanzu. Anan idan ina so in ƙara test a tsakani, kawai ka danna kan C ɗin yadda yake haka, kana free, ka zo ka danna inda C yake, kana danna zai maka highlighting har ƙarshen sa. Sai ka danna left click, sai ka zo nan ƙasa akwai insert, kana danna insert zai ƙara maka ɗaya. Guda biyu nake so na ƙara, sai ka sake dannawa. Dan iya danna kan D ko C, duk wanda ka danna ko a ina ma haɗa space ɗin. Sai in sake danna N, insert, ya ƙara. Wannan idan muka yi highlighting, ina so in yi copy nashi, ka danna right click, sai ka dragging mouse ɗinka, ka yi copy ɗin shi, sai ka danna control X, hannunka na kan control, sai ka danna X, na yi cutting, ina so ya dawo nan ne. In na yi control V, kun ga ya dawo nan wajen. A nan mu ce muna da test 3, a nan mu ce muna da test 4, mu ɗauka haka. So yanzu a nan idan na zo nan, za mu yi creating wasu random numbers ne kawai.
So bayan mun yi create random numbers, yanzu bari mu goge wannan total din tunda ba shi ba ne. Yanzu muka yi shift, muka zo muka yi clear content, gashi a nan. Yanzu na goge wannan. Idan ina so computer haɗa min T1 da T2 da T4 banda T3, computer yana so ka haɗa min T1 da T2, amma ka tsallake T3 ka haɗa da T4, ka bar T3 banda shi. Formulan da zai aiki a nan shine sai in ce equal to, sai in ce sum open bracket,
sai in taɓa na farko T1 ɗin kawai, ka zo kansa da mouse ɗin ka ɗan taɓa shi, ka ɗan taɓa ɗaya, sai ka danna comma, ka haɗa da T2, sai mu danna comma, ka tafi ka haɗa da T4. So T4 ɗin zai zama E nawa kenan, tunda babu abun ya ɓace a wajen, sai in danna E a wajen anan, sai in sa comma E2, sai in rufe bracket, sai in danna enter. So computer ya haɗa min guda ukun farko. Idan na kawo mouse ɗin ya zo nan ya yi baki, ina na danna right click na ja shi har ƙasa, shikenan kun ga ya cika min kowanne da amsan shi. Wannan shine in ka sa comma kenan. Shi idan kana sa comma zaka iya tsallake ɗaya. Yanzu mu ɗauka ce ban sa comma ba, bari ni control Z. Mu ɗauka ce ban sa comma ba. Idan na sa equal to, in na zo na shiga ciki ne equal to sum, sai na yi open bracket. Idan ina so haɗa min duka, kawai zan ce sum, sai in taɓa nan B2 ne, sai in danna column ɗin nan zuwa E2. So kun ga kwamfutan ya yi highlighting ɗinsu duka, yana gwada muku kaf zai haɗa. So kun ga da ya haɗa duka, da amsan ai bai kai haka girma ba, da 50 wani abu ya gwada. Yanzu kuma kun ga ya gwada nawa? Ya gwada 76. So in ka sa column kana nufin daga B2 har zuwa E2 ka haɗa komi, har da B2 ɗin da E2 ɗin, ka haɗa B2 da abin da suke tsakani har da E2. Bambancin wannan kenan. Idan kuma mai comma ne, shi kuma mai comma shine a sa da wannan, in akwai wanda baka so a sa da shi sai ba za ka sa da shi ba. Idan ne haka har nan na yi wannan, zan iya zuwa nan wajen still in sa average. Bari mu gwada sa average. Average shine total marking ɗin da ka ci divided by yawan subject ɗin da aka yi maka test akai. A nan total marking ɗinmu 76 wannan ya ci, divided by subject nawa ne? Subject ɗin guda huɗu ne. Za ka iya zuwa nan kawai sai ka ce equal to, in kai ga dama za ka iya sa average, sai ka buɗe bracket. So sai ka buɗe bracket. To idan za ka sa average a nan wajen, sai ka bayan ka buɗe bracket sai ka yi highlighting daga nan wajen haka har zuwa nan, sai ka rufe bracket ɗinka. Idan ka danna ya kawo maka average. Za ka iya danna nan wajen, gashi nan a sama na kun gani inda arrow na ya tafi, na ƙara point ɗin ya zama har guda biyu. Sai mu sa shi, sai mu jawo shi, sai mu yi shi har nan. Average ɗinka hanya na farko. Sai dai akwai bambancin method ɗin da kuma yanayin yadda suke calculation, amma ba damuwa, duk wannan zan yi bayanin shi a hankali a kwas nan. Idan na yi control Z yanzu misali, sai na zo kawai nan sai na ce equal to, computer ka ɗauka total. Me total ɗinmu? Total ɗinmu gashi nan, na farko na F2 ne kawai, na farko za ka yi, in kai na farko zai maka na duka. Ka ɗauko F2 ɗinmu ka yi divide mana by 4. To computer idan ka ɗauko wannan, kun ga formula, ku kalli formula bar ɗinmu wannan formula bar ɗinmu shine F2 divide by 4. Idan ka zo ka kama nan shi ma haka, kai dragging ya tafi. Bambancin hanya na farko da hanya na biyu da ne shine, hanya na farko na yi amfani da function ne a Excel. Average function ne mai zaman kansa. Average function ne mai zaman kansa. Sum function ne mai zaman kansa. Amma kun ga wannan wanda na sa equal to F2 divided by 4 ɗin, shi kuma formula ne. So bambancin function da formula a Excel shine, shi function Excel ɗin da su ya zo suna kansa ne, sai dai ka ɗauko ka yi aiki da su. Shi kuma formula kai ne za ka haɗa abun ka kwaɓa shi yadda kake so ya maka. Wannan bambanci kenan. Yanzu wannan computer ɗirga mana average. Da ya ɗirga mana average, mun gane cewa wannan ya ci 19.00, wannan ya ci 19.50 ne. Kun ga bambancin na farko da na biyu kawai 0.5 ne.
Bambancin su, kun ga shi yasa wannan yana da 76 ne, wannan kuma yana da 78. Ya fi shi da makin biyu, shi yasa ya fi shi da 0.5 a nan. So haka point ɗin ya ci gaba da tafiya har zuwa ƙarshe a ƙasa. Yanzu a nan bari mu wani abu guda ɗaya. Abin da muke so mu yi shine, a nan yanzu muna so kwamfuta ya fitar mana da sunayensu a jere ne. Kun ga nan Aliyu na sama, sai Musa, sai Isa, sai Yusuf, sai Ahmad. Ya fitar mana da sunayen alphabetically, daga sunaye masu A, sai sunaye masu B, sai sunaye masu C. Haka za ka yi ta yi. Idan za ka yi haka, kawai danna sunan farko za ka yi, sai ka danna right click, sai ka yi highlighting, ka ja mouse ɗin ka je duk inda kake so ya je. Na yi highlighting a nan, sai ka zo nan sama ga home. Kar ka shiga home, dama muna home ne already. Kar ka shiga insert, ba insert ba ne, ba page layout ba ne, ba formulas ba ne, data ne. Sai ka shiga data ɗinka. Idan kana danna data ya fito maka, sai ka zo sai ka tafi cikin nan inda aka rubuta sort ɗin nan, sai ka danna sort ɗin. A nan a sort ɗinka ga inda aka sa wai sort by nan wajen, ga mouse na yawa a wajen, sai ka danna sort by. Sort by names, sai ka danna names. Kana so a maka sorting daga sunayensu ne. Sai ka zo order kuma, daga A zuwa Z ne ko daga Z zuwa A? Ina son A to Z ne, sai mu danna OK. Kun ga yadda sunan ya dawo. Ahmad shine a farko. Kun ga da in ba ku manta ba ai 19.0 ne a nan, amma kun ga yanzu ba 19.0 ba ne. Sai Aliyu. Aliyu da shine mai 19.0, yanzu kun ga ya dawo kasan Ahmad saboda alphabetically ne. Idan ma kana so computer ta jera maka based on waye fi wancin average ne, yanzu misali a ce muna so mu zaɓa wanda suke da top average ukun farko. Yanzu muna so ne mu zaɓa, aiki za mu bayar, amma muna so wanda suka ci mutum ukun farko da suka fi kowanne ƙoƙari. Sai ka danna kan Ahmad ɗin nan, sai ka yi highlighting, ka danna right click, kar ka sake shi, ka yi dragging. In ka highlighting areas ɗin, sai ka shiga sort by. A wajen sort by ɗin nan sai mu shiga, sai mu zaɓa sort by average, smallest to largest, wai wanda ya fi ƙarami zuwa babba. Zai fara kawo mana ɗan ƙaramin average ne zuwa ɗan babba zuwa wanda ya fi. To ba haka ba ne, muna so daga babba ne, wanda suka fi ƙoƙarin ukun farko muke nema, largest to smallest. Sai in danna OK. So shi kenan, yanzu kuma kun ga ya wargaza lissafi, ya kawo Ahmad farko. Ahmad shine fi kowa average, yana da 20.25 ne. Sai Musa ya biyo bayan shi, yana da 19.50. Sai Aliyu, Yusuf ka yi biyo bayan sa. So yanzu mutum ukun farkon nan su ne za mu ba su aiki, su suka fi kowanne ci. Wannan shine bidiyon mu na farko a Microsoft Office Excel for beginners. Course ne za mu yi complete akan Microsoft Office Excel. A can cikin course ne idan muka yi nisa kuka fahimci basic da kuma beginning, ko kuma ce beginners level na Excel, za mu fara business analysis na da Excel, predicting future a kasuwa, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan, da abubuwa da yawa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like button, shine kamar kun tafa mana. Ku yi subscribing wa channel ɗinmu, sannan ku danna alaman ƙararrawar nan ta yadda duk sanda muka sa bidiyo za ku kalla, zai iso muku first. Mun gode.